Rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na matasan dambe, inda muke tattaunawa da matasan dambe mu je irin ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu a wannan harka ta wasan dambe. Yau ina cikin garin Sokoto, gidan Alhaji Hali Custom, inda za mu tattauna da Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda. Wasu su ce ogan ɓoye, amma dai ya hito hili wallahi, yanzu kowa ya gan shi. Alasan, barka da zuwa. Wai kai har yanzu na ɓoyen hake?
Na ɓoyen na nan, ai biyu ne, akwai na fili, akwai
Wallahi Allah ina son haɗuwa da na ɓoyen can, saboda na ji labarin mutumin kirki ne. Amma kafin nan bari mai magana.
A'a, ba Wancan babban na ɓoyen ba.
Wane ciki?
Ƙaramin na ɓoye, akwai ɗan na tsakiya na ɓoyen.
Akwai wani ogan ɓoyen har yanzu bai hito ba?
Na tsakiya bai Ɗan damben ne.
Dan dambe ne shi ko kuma dan kasuwa ne?
Ai ni ogan ɓoyen ni kaina ni biyu ne. Mu uku ne. Akwai ai ni ogan ɓoyen.
Cikin mutum guda?
A'a, ni a jikina mu biyu ne.
To.
A can kuma shi ma su biyu ne.
Wane ne guda? Wanda bai hiton ba ni shi ne kagara in sani.
Za ka gan shi wata.
Ko dan yalo Alasan? Ko dan yalo? Wai aka ce dan yalo ya zo Sokoto, ni ban magane shi ba jiya.
Zanara ya zo.
Yi sun koma ma tare da Liti ko?
Ah, yana nan.
Yana nan ko? Alasan, kowa ya san magana da za mu yi da kai, ba sai na gabatar ba. Cikin iyawar Allah an tara mutum 24 su buga damben mota. Kuma Allah da ya yi iko yau kai ne Allah ya ba nasara ka cin mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Aliyu FCNA. Alasan, ya kake ji yau da kake fuskanta mutane? Ka san wasu sun soka, wasu sun yi hasashen ba kai ba ne, wasu sun yi hasashen kai ne. Da farko mi za ka fara gaya ma al'ummar duniya dangane da wannan nasarar da ka samu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin Najeriya gida da waje. Ni ne naku Ogan Ɓoye, ina wa kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba.
Ogan bayyana dai an buta oga. Yanzu ka bayyana hili an ganka, babu wani ɓoye da kake wallahi yanzu.
A ba na gaya ba biyu ne.
To.
Ko ina biyu.
To, ogan ɓoye.
To. Ita dan baka san ai kai kawai ka yi naka ne, amma nasarar ka na wajen Allah. Ko ba Shin da shi muke miƙa wa komai.
Tana wurin Allah subhanahu wa wannan gaskiya ne.
Kuma dama dan baka riga ka san abu biyu ne, ko nasara ko faɗuwa.
Haka.
Kowa silariya an ce dole ta yi zuba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mu nema muka fito.
Haka.
Ko ta mana ko kar ta mana, duk dai a neman miki.
Gaskiya ne.
Kuma muna nema muna roƙon Allah. Kuma ka san an ce addu'a ba ta faɗuwa ƙasa ba.
Gaskiya ne, haka magana ta haka.
Ko ba haka ba? Sannan kuma bayan mu da muke yi, akwai wanda suke ƙara taimaka mana sun fi ma wanda mu muke yi.
Gaskiya ne.
Wanda suke taimaka mana sun fi ma akan wanda mu muke yi.
Haka.
To ka gani, ka san baka san yawun bakin wani ba.
Gaskiya haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Baka san nawa ne ne Allah zai ansa ba.
Haka.
Allah ne dai, kai dai kawai nasara kake buƙata. To kuma Allah ya ba da.
Gaskiya ne.
Allah ne ni wannan motan kawai Allah ne ya bani nasara na ɗauke ta. Na sa confidence ɗin a raina, ina roƙon Allah a koda yaushe akan zan yi damben. Ina so Allah ya bani nasara kuma Allah ya cika min burina, Allah ya ɗaura ni na same ta.
Lokacin da an ka ɗora an ka sa ita wannan gasa, Alasan, akwai jita-jita, wasu masu ce kun ce ku ba ku zuwa Sokoto, Sokoto kaza menene menene. Duk da kai ka taɓa zuwa Sokoto. Ran da an ka kira ka an ka ce an samu mota kuma mai tsada irin wannan, me ranka ya fara baka, ka yi ko kada ka yi?
Eh, sanda aka kira ni ina Lagos ai. Ina Lagos time ɗin.
Kana Lagos.
Na je Lagos sati na ɗaya, na shiga na biyu. Aka kira ni tambayo sai ni na ta ma abun kamar dai yana so
Kawai ka zo ne dai kawai yana son ya maka wayo.
Dawo, eh.
Eh.
Sai nake cewa to ba matsala, ya gama har haɗa 'yan damben. Lokacin ai ana kan harhaɗawa. In aka harhaɗa kawai zan samu damar zuwa. Ya ce mai na ce to a mun zaɓe. Don ranar dambe na zan zo in buga.
To.
Ya ce kar in sa shi ya mun, na ce ni ma ai tunda na ce ma zan zo in buga, amma fa menene da sharaɗi mi da kai. Ka san neman kuɗi yayi da kuɗi.
Sai da kuɗi.
Ko ba haka ba? Ina da kuɗi na nan na sallah na ware su a nan wanda Allah ya ci da ni.
Haka.
Kan in zo in dulmiya su a nan lokacin ka san azumi ne to.
Haka.
Ya ce mun yayi alƙawari kafin azumi dan ba za ta ƙare. To wannan kuma na ce ba damuwa. Kawai muna Lagos sai na je roƙi alfarma, na ce don Allah a bari zan je damben nan. Sai tura mun kuɗin jirgi. Da ke to mu biyu ne. Da ni da Buhari mu uku ma kai. To duk kuma suna buƙatar ni duk kaga dai dole ni ne nauyinsu.
Kai za ka ɗauki nauyinsa, wannan gaskiya ne.
To yana haƙura da hawa jirgin.
Eh.
Da muka samu siyana ya muka taho.
To. Haka.
Muka zo da muka zo Kano, ya kawai da Kano muka ni na ƙara so Sokoto.
Kabbasa can.
Eh, na zo muka aka ce ɗaukan farko na ɗauko Bahagon
Zayyanu.
Kaga dambe ba a so ma ta yi kyau ba tun daga nan.
Gaskiya ne.
Eh.
Ba a so ta yi kyau ba.
Ta yi kyau ba tun
Me yasa ba a so kace ba a so ta yi kyau ba?
Eh mana, ai tun farko an so kaman a cire ni ne one time. Saboda ka san menene?
A'a.
Allah yana ba shi nasara a kaina, yana da sa'a a kaina.
Gaskiya ne.
Saboda ni kaf duniya su biyu ne a hagu hagu dai a duniyan dambe. Wanda Allah bai taɓa bani nasara a kansu ba, daga shi sai Bahagon Mai Takwasara.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Kuma kaga dama haka ne, dole kai in ka samu akan wani sai ya samu kuma ba yadda za ka yi, haka za ka kalle shi.
wani Allah ya dora gaskiya ne. Wannan haka yake.
Ko ba haka ba? To sai Allah ya ba haka ba ne. Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Muka zo muka yi damba da shi ba kisa. Damban ma da ba a taɓa tunanin za ta yi haka bai aka yi ba kisa.
Haka ne. Amma salo kun ka canza, kai ba ka tashi, shi bai tashi, duk duka abin da kun kai cikin sakan 3 kun kai kun ka kare.
A yanzu zaka duba, duk fa kisan da Bahagon Zayyanu zai mun. Duk kisan da zai mun, ni ne zan je in kai damba a bige.
Gaskiya ne.
Bai taɓa kawo min damba ba tun da muke damba da shi wallahi. Tun kafin in san menene, tun ina koyon dambe nake damba da shi, bai taɓa kawo min damba ba.
So ai ya ma faɗi matakin da ya ɗaukan ma yanzu, ya ce in za ka kawo dambe ka nemi ka buge shi ka kawo, in ba ka yi shi ai ya riga ya gama abin da zai yi, tun da ya buge ka kai ke neman fansa. To kenan matakin nan da ya ɗauka ya baka matsala sosai.
A ba wani matsala.
To, babu wanda ya tashi.
Amma menene Matakin da ya ɗauka, ka kalli mu mu da shi na Kano. Eh, ni kuma na canza matakin abin da ya ce in zan kai dambe Idan ban bige, in Allah zai ban nasara ya ban nasara a kan shi.
Ka kai.
To ko ban kai dambe ba, in Allah ya zan bige shi da kanshi zai kawo kanshi. Ya san ba zai taɓa wannan hukuncin, ba zai taɓa yanke wannan ba.
Wannan haka yake. Haka ne, haka ne. Alhassan.
To amma menene, na jaraba na kai damban, na kai damban, menene in zaka duba an na tafi naushi sun kuya yake riƙe ni.
Kwarai da gaske.
Sai dai ya riƙe ni.
Gaskiya ne.
To kawai a lokacin ma damban mu na Kano da shi, Allah ne bai zan bige shi.
Haka ne.
Saboda menene, advantage din zaka duba damba dai, eh, na yi damba a lokacin. Saboda shi ya fita ƙarshe ma sa ya ce ba zai koma ba damba.
Kayi naka ƙoƙari. Wannan haka yake.
Ko ba ka ba? Amma da ya ga da cin ta ai koma zai.
Mu dawo kan damben shi na Sokoto. Da an ka tsallake wannan round, sai an ka sake baka Garko Kurma kuma aiko?
Aljanin ya.
Aljanin ya hayyan tarasa. A wannan lokaci aljanin ya hayya ma duk inda za ku sai in ga kuna tare. Kamar abokinka ko abokin hirarka, ni na rasa ya wannan alaƙar taku take. In korar da ka fara zuwa Sokoto kayan wani dan gurma da ya zo wurin kama shi na ga ya zo ya zauna kuna hira. Dama abokinka ne ko ya kuke da shi?
Eh, gaskiya muna dan mutunci da haka dai da shi, amma ba ma yawo da shi. Amma muna mutunci, in ya gani yayi wane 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 za a gaisa, gaisuwa dai ta musulunci ana yi ni da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? To bai san ma shi dan ba za ta haɗa mu da shi. Ta Kano lokacin yana Kano. Ka san da yake Kano, eh, duk muna tare a can.
Haka ne.
Zai gani in gan shi, to haka kuma na zo an ce baƙonka annabinka.
Gaskiya ne.
Shi ne shi ma ya karrama ni.
Amma dama ba ku taɓa dambe da shi ba kafin wannan?
Taɓa dambe da shi ba aljani.
Ba ka kama shi bai kama ka?
Ai, mun taɓa dambe.
Kun taɓa yi?
Wallahi mun taɓa dambe.
Ya taɓa sumar da kai lokacin shi ma?
Ba biye ne barau dubu ya mun. Farkon zuwa na garin Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Farkon zuwa na garin Sokoto lokacin aljani ya yana aljani ya Wallahi.
Yana aljanin shi. Wallahi ya kai aljani lokacin nan. Kai.
Lokacin kai muka yi wani damba ɗaya da shi, tun daga ranar ba ƙara ba. Rubdugu ya mun a damba.
Duk ya taɓa ma a wazu da fuska ko?
A'a, Lokacin to ina koyon damba, ba ma san menene wani kari menene wani, kawai in buga na sani.
In ka san shi bai Baka dai faɗi ba.
Yawwa, ban faɗi ba.
Eh, amma ka ce baka koma.
Turmi ɗaya aka yi na ce, ba zan ba. Garanti ai ba.
Ba a gaskiya tun da duk duniya ta sani babu wata ƙarya da zaka yi yanzu.
Ce ba zan koma ba. Aka raba damban nan. To tun daga ranar ba mu ƙara damba da shi ba. Ko aka raba Sai wannan karon.
Sai wannan karon. To.
Kuma Allah ya ɗaura ni akan shi.
Gaskiya ne. Daga shi sai Garko Kurma. To shi ne mutane ke yawan min tambaya kan da Allah.
Eh.
Shin Garko Kurma ainihi kisa nawa da nawa kuke da kai da Garko Kurma?
Eh, 1-1 muke da ni da shi.
Na'am, ya buge ka, ka buge shi.
Ban ce na bige kai na kai, to 1-1 dai na bige, ya bige ni. Tunda an bada ya bige ni.
Ya buge ka, ka buge. An buge ka, ka buge shi, ya buge ka.
Ya bige ni, garanti.
Lokacin da an ka ce za a haɗa ka, an haɗa ka da shi na. Kusan in ce lokacin za ka ga kamar Gurmaɗa yana ɗaya daga cikin wanda mutane suka sa ran cewa zai iya cin motar nan. Saboda yana da zafi, eh, bancin shi da Bahagon Zayyanu.
Eh.
Kai lokacin baka yi tunanin an haɗa ka da aiki babba ba?
Aiki wanda dama jira nake.
Shi Garko Kurman lokacin jiran shake.
Wallahi dama jira nake. Jiran su nake a lokacin. Saboda menene in za ai a Abuja dan banmu da shi na farko. Wannan juyin bayan da nake yi. Ina yi yawan waje. Ya bar gurin. Na tafi na dafa.
Haka.
Eh, muka dawo don baiwa Shagari yau shekaran da yamma.
Allah ya ɗaura na gaske. Damben ma yadda ta zo kamar dai za ta yi hayaniya, shi ma ya hasala. Eh.
Hasalar da ya yi kai kuma abin da ake jira.
hasalar da na yi. Yani kuma Allah ya ɗaura ni a kan shi.
Gaskiya ne.
Na kwashe shi.
Wannan gaskiya ne. Kuna ɗaya da
Dama ai tsayawa ne ba yi. Duk naushin da zan tafi Garkuwar Kurma ni ba ya tsaya mun naushin shi.
To irin shi kana jin daɗin dambe da shi?
Dambe da shi sun fi ma daɗin dambe.
Wanda ka kawo naushi ya ɗin ruga da gudu ya je ya baka wuri.
Garanti sun fi daɗin dambe saboda menene? In za ka kawo naushi ya ruga da gudu, ai shi ma dole alamar shi za ta kawo shi ya taho.
Shi ma ya zo bugun ka ba?
Kaga a nan sai ku yi tare. In ka zo ya zo bugun ya ai tare, ai abin da zai faru a nan.
Wannan gaskiya Eh. To Gaskiya ya to damben da mutane sun ka sa ran yayi kyau bai yi kyau ba shine da kai da Sha'aban.
Ko ko ka faɗi ko ya faɗi. Sha'aban.
Duk da na farko gaskiya kun tsaya kun yi dambe mai kyau, na biyu ma kun yi dambe mai kyau. So da za ku maimaita semi final na uku, ai dambe uku kun kai da shi.
Eh.
Shin a wannan lokaci wai kai ka tunanin misali Sha'aban ya canza maka dambe ne, yanzu ka rasa yadda za ka yi da shi ne ko yaya? Saboda dambe biyu a ce ba babu wanda ya sa ran za ku yi dambe da biyu da kai da Sha'aban irin na gasa ma haka mai wahala, baka buge shi ko ya buge ka ba.
Alamin ka san komai lokaci gare shi.
Komi lokaci gare shi.
Komai ka gani ya faru, Allah ne zai faru.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Sha'aban wajen kisa huɗu zan ce na mai Sha'aban. Akwai type ɗin da tun lokacin yana fara damben shi. Mun je garin su Jigawa. A nan na fara sanin shi. Wallahi lokacin muna damba da su Boka. Eh, kawai wata rana dama shi ma ya ɗan bige ɗan gidan Alhaji. Shi ma yana ɗan dai tasowa, yana dai naushin bugun tsoro, ba kowa yake kamawa ba. Ka gane? Ya bige, Allah ya ɗaura shi a kai, kawai suka zubo shi, ai ya kama ni tunda ina damba da su Boka menene. To tun type ɗin wallahi ko motsi na yi na irin suya ɗin da na yi motsi. Sha'aban in ya tsalle ya fita daga filin nan. Wallahi ya tun a lokacin baya tsaya mu. A lokacin kwata bana jin daɗin damba da shi, kawai dai ina yi ne ka a ce ban yi ba. Saboda me amfanin dan damban da ba zai tsaya shi na ɗaya ba zai dake ka ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ta naushin iska. Kai kuma ba zai bari ka dake shi ba. Da ka motsa kuma Sha'aban zaka duba ya fi ni tsayi.
Wannan gaskiya Ya fi ka tsayi.
Yana da advantage ɗin da in yayi niyya, in dai ba Allah ba ne, dole na same shi. Ya dinga janyowa ba da zan same shi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Wannan haka
To da na motsa zai bar gurin, ba zai ma bani balance ɗin da har zan motsa in tafi. Iya ganin motsi na ko canja taku ne ko canja waje, irin in dan motsa in bar nan gurin in dawo nan. To bar wajen.
Sai ya kama ƙafafun shi, haka.
Sai ya yi bada space tsakanin mu ni da shi.
Haka.
Kaga to da space ta zan tafi naushi daga nesa?
Gaskiya babu.
Eh.
Babu.
To zuwan shi Kano, aka kawo shi Kano, wani mai gidan shi, mai gidana ne ni ma ɗin. Ya kawo shi Kano. Don kusan mai gida ɗaya ya rene mu. Mai gidan shi kuma mai gidana ne.
Duk ku biyu mai gida guda. To.
Kuma mai gidan shi Bakude ne. Amma sanadiyan damben mu da shi ya fara sona. Ya ga eh ban damu, eh ana tunanin ai zan harsala menene menene, ya ga muna mu'amala da shi normal, mu yi dambe da shi kawai, ya ce ai ba ni da matsala, muka fara mutunci da shi, ai shi ma ya zama mai gidana.
Gaskiya ne.
Sanadiyan shi abin nan. To aka kawo shi Kano. A Kano mun yi dambe ba kisa. Wai shekaran aka ƙara haɗa mu. Ko Allah ya ɗaura shi abin a kai.
Wallahi ma kwal guda sai ga ka zaune.
Sai da aka gama wahala.
Ran nan baka ci duka ba malam.
Da aka gama wahala na gama ko kora shi ya ƙi tsaya.
Wallahi.
Wallahi kawai ya tawasa da ya kwale ni.
Yana ɗaya daga cikin irin kisan da za a yi ma a ce naushi ne kai ka kasa.
Eh, naushi ne wannan.
Naushi ne ya same ka a daidai fa.
Ya kwale ni kawai, aka sa mana damba a Katsina. Dama yana cike da abun. To kaga ya bige ni, ai yana da advantage ɗin tsayawa ko ya ƙara mun.
Eh, zai dan samu confidence cewa zai iya sake suma Na'am.
To ni kuma ya na ji daɗin haka. Bige nin nan ne da ya sai janyo mai ya zama mai kisoshin, sai da na fanshe su na ƙara kisa ɗaya min tun da yake a rayuwar shi.
To ya ce min kusan kisa uku ya ma. Mun yi hira da shi.
Ni tun da ai akwai bidiyo.
Ya kawo kenan.
Ya kawo su bana. Ni kuma a yanzu zan iya ciro ma bidiyo guda huɗu.
Wanda ka buge shi.
Kaga na mai damban Katsina. Asabar.
To.
Muka je Katsina damban 100,000 na bige shi. Muka dawo Kano ajan wane ne kuwa? Damban yamma. Amma na ƙara bige shi. Kano da Katsina na mai.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Muka je Abuja na bige shi. A Kano kai kisan da na mashi abin ya kai shida.
Sababi.
Na mai Kano da Katsina, na zo na mai Kano, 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 ko wannan time ɗin ma na ƙara bige shi a Kano. Kisa shida na mai.
Wannan gaskiya. Kisa shida kan Sha'aban.
Wallahi kisa shida na mai. 6-1 muke da shi. To sai ya zama da damben mota ne, kaga wayo zai sa. Ko motsi na gani ba zai tsaya ba. Sai dawo damben da yake min da.
Gaskiya ne. To.
Ya san zan zuciya ba jin daɗin damben nake da shi ba. To yana wani kawai kan biye mai mu je a haka.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Tunda in dai ba zai bari in dake shi ba ni ma to.
Eh.
Na san ba duka na zai ba, zan yi zama na ne.
Kai ma ka tsare gida.
Eh, kawai a tsare gida.
Alasan, lokacin da dambe ya haɗa ka final da Shagon Kosilaye, akwai maganganu da dama. Shagon Kosilaye cin bugu, Shagon Kosilaye ɗan gida ne, Sakkwato za a ɗaure mai gindi. Kai, har ma ana cewa kama haƙura ka ban mai motar nan ma kakkai dambe da shi saboda abin da ke iya biyowa baya. Wannan abin ya yi tasiri ga zuciyarka?
Gaskiya ni ban ji wannan komai akan ni. Duk wanda ya ce min ma wai kaza kaza, kawai dai in kalle shi in yi dariya.
Na'am.
Saboda ka san menene alami? Komai fa na gaya ma Ubangiji ke yi.
Allah shi ke yi, ba mutum ba.
Ban saba tunanin damben mu da Bagon Zayani ko zai zan wuce ba ko ya wuce. Har ma ta zo ba kisa. Tun a lokacin kawai na fawwala ko ya bige ni ko in bige shi. Kuma Allah ya fitar da ni na ɗaya, na biyu, na uku. Muka zo dambe da shi. Kai ka zo kana gayan wannan kaza kaza. To tsantsa da dai su ne dai gurin ma ake tunanin matsafa ko? Sai kai kuma kudu menene to wannan daga bani Shagon Kosila kisa 1-0 muke da shi.
Kisa ɗaya kai mishi ko ya yi maka?
Na mai dai.
To ina ka buge Shagon Kosilaye?
A Kano.
Kai mai kisa ɗaya.
Na mai kisa ɗaya. Dan ban mota na cire shi.
Wai har yanzu 1-0 kuke kina?
1-0, 2-0 yanzu.
To.
A'a, ai ban sama na jiya ba.
To.
Ai ban sama na jiya.
Ba mu kai can ba, to shikenan, na fahimce ka.
Ka gane?
Na fahimce ka.
Muna dama duk damban mu da tunda na taɓa bige shi, damban mu na farko Allah ya ɗaura ni akan shi na bige shi.
Ka buge shi.
Duka ɗaya ko na bige shi a damban. To sai ya zama na duk damban da za mu yi da shi.
Eh, sai dai a yi ta wahala.
Sai dai wahala. To a kan shi ne ɗan diti ya sa wahala dai. Ya samu wahala dai.
Saboda wahalar da kake bashi ko yake baka? Ko kuke ba juna?
A'a ba. Duk damban yana cakar da shi. Duk damban ne Allah yana ba ni nasara ya dai wallahi ya fita da ƙyar. Duk dambe yana fita da ƙyar a waje na.
Mai diba damben stadium ba na jiya ba.
Eh.
Damben nan kamar ya an wahala sosai ko ka sa ran damben nan ya zo haka nan?
Damben stadium ban sa ran nan damben nan zai kai haka ba a raina. Amma ka san nufi ne na Yawwa, saboda me a damben stadium in za ka duba a time ɗin na bar Kano.
Wankin hula ya kai ka dare lokacin nan.
Ni fa duk garin da zan je in dai ba Kano zan je in yi training ba, wallahi ba zan taɓa samun gas ɗin da nake so ba. Ba zan taɓa samun irin wanda nake so ba.
Ok, training ɗin ba za ka samu irin training ɗin da yawwa, na gane.
Nan ne kaɗai zan je in yi training in samu abin da nake so a jikina, wanda jikina kai sai kaga a jikina ma na canja, tsayuwa na ma ya kaga na canja.
Gaskiya ne.
In dai ba Kano ba, duk inda zan yi training ai akwai wajen training da yawa duk garin da za mu je.
Gaskiya ne.
Amma to gaba ɗaya ba zan iya zuwa ba ne in dai ba nan ba, saboda ba zan ko na je wallahi ba zan ta ji daɗin training ɗin ba.
Haka.
Ba zai min abin da nake so ba. Amma can kaga training za a min mai wahala, amma in zai shiga jikina.
Zai shiga jikinka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kuma dan mu da Shagon Kosila na stadium ɗin nan na yi yawo, na yi yawo, na yi yawo kwana biyun nan. Dama ko a kanan ma kwana wannan daga final ɗin Ali damben sarauta, wallahi ba training nake fita ba. Yin sati 2 ban fita training ba. In na fita so ɗaya ba zan fita. Amma me yake taimaka na dan ba yau da gobe.
Yau kana yi, yau kana gobe, gaskiya ne, gaskiya ne.
yau da gobe. To ya zama na zo gida na yi sati ɗaya a gida ban yi dambe ba. Na taho Abuja na yi sati a sati, sai sati sati nake dambe.
Gaskiya ne.
Sai Lahadi da Lahadi zan yi dambe, na yi sati 2 a nan. Amma ba wai ba na samun abokanan dambe ba ne. Zan tuɓe. Akwai kuma 'yan kallon, to abokanan damben nawa ne.
Ba su da yawa, ba su da yawa gaskiya.
Kaga dole in yi haƙuri in jira in satin ne ya zo in buga.
Dole ka samu, tunda akwai wayanda suna kawo kansu.
Kuma kaga wannan rashin Rashin bugawan nan wannan yana danne ni.
Yana danne ka, wannan gaskiya ne.
Yana danne. To kuma da daga can ban yi wani waje ba, ba training a jikina nan ne yau. Kuma da na zo nan ɗin ma ba training nake ba.
Gaskiya
Ina zaune ne kawai ina jiran ranar damben nan.
Kai.
To dole ka ga damben ya zo wani iri.
To, me ya canza maka tsakanin damben stadium da na jiya? Me ya canza?
Barin garin nan da ne. Kano da na je.
Kano me ka je?
Training ɗin kwana 3 ne.
Training ko kuma tambayi tsaye-tsaye ka je ka yi?
Ai mu ka sai an ce Jamus ba ma tsafi. Mun ban mu abula komai, mu Allah muka dogara da shi, ba tsafi.
Ta an ga ka zo da mutane har da Aibo Hassan.
Aibo?
Eh, Aibo an ga yana taimaka ma, ya baka wannan ya ce sa wannan ƙasa, sa wannan sama.
Duk abin da ka gani a hannun Aibo wallahi nawa ne.
Dama ka kai ke amfani da abinka.
Da su nake dambe ma. Duk abin da ka gani da su nake dambe.
Na'am.
Duk damben da zan yi da su nake. Tunda na haɗa jakar dambe na suna nan wayannan.
Akwai damuwar da ka sa mutane.
Kawai dai na bashi ya riƙe min ne.
To akwai damuwar da ka sa mutane jiya.
Menene na sa?
Ana ta kiran ka, ana kiran Alasan, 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 Alasan. Duk da mai gidanka Hali Custom ya zo yana yi maka wata kariya wadda kai ka san cewa kila ba ma haka ba ne. Wai shirin faɗa ne. Wasu suna ganin ma kai tsoro ne ma ka ma niyyar cewa baka damben nan, sai gashi kuma ka hito. Me ya tsaye da kai jiya ana ta kiran ka kake hitowa?
Me ya tsaye da ni?
Eh, me yasa kake hitowa?
Saboda a lokacin A'a, a lokacin saboda na ji ka san menene an ce Duk wani babban ɗan dambe ranar Juma'a, ciyaman ya ce ƙarfe 5 za a fara damben nan.
Don ba haka ka saba ba.
Kuma dambe huɗu aka yi na kasuwa.
Haka.
Eh, to kaga in zo in tuɓe kawai in je in zauna ina ta kallo. A'a.
Haka.
Gwara kawai in lokacin nawa yayi Shirya in fita.
Ka shirya ka hito.
Shi yasa na yi jinkiri na bari a gama wannan damben. To sai ciyaman na tuni ni da kaina na tura na ce mai ya ce wa Tambuwal za mu iya fitowa. Sai aka ce min iya in fito. To a wajen shiryawa ina shiryawa, ka san komai ɗan a hankali ne, an ce gaggawa ba ta yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka je kana yin yadda ɗan yalon Sikido ya yi kusan ko ɗamara ya sa kusan 36 daga kunkuru ne.
Eh, ina bi a hankali ina shirya. Wane ne?
Ranar da an ka hidda ni daga Gwaranyo. Eh, daga Shagari Baka ji ana cewa sarkin matsafa ba jiya mun zo da an yi ma ɗan yalo Sikido, ashe shiri ne yake da kai ma.
Ni kawai ina shishiryawa ne in fito.
Na'am. Ta.
Abin da Allah ya bani dai aka ɗan taimaka na sa dai na ɗan kariyar jiki, tunda duk dai wannan duk ba za su yi ba, wannan aikin banza ne nake.
Allah shi ke da iko.
Allah shi ke Nan dai shirme ne, shi kaɗai zai mu.
Wannan gaskiya ne.
Amma dai duk da haka dai na sa su. Allah ya taimaka mu, saboda ban san wane ne ya bani ba, wani ban san menene bai wanda Allah ya mai ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya ɗauka ya bani su.
Wannan haka yake, wannan haka Gaskiya ne.
Na dai sa su a jikina. Ina shirya in fito, da na fito na kai gari. To a yanayin fitowa na yadda na ga confidence ɗin, ko da wani ma ba dan Allah ya tafa mun ba.
Ka ji mutane sun yi ihu.
Yawwa.
Ga waɗanda suka rako kama kafin ka hito cikin hilin.
A lokacin ya na ji wani ƙarfi again a jikina.
Na'am.
Na ji wani ƙarfi ya ƙara zuwa mun a zuciyana. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga dole ne ai in nutsu.
Allah ya dole ka natsu kai wasa. Dole dole ka natsu kai dambe.
Ko ba haka ba? Kuma in zaka duba da na ɗaga kaina na ga fa nan fa a cike take. Na a cike sama da mutum har da ma aljanu.
Ko duk komi akwai wajiya.
Har da ma aljanu.
Ai su Ahmad Makera sun turo aljannu sosai. Duk da dai bari a ƙyale shi.
Ko ba haka ba? Har da ma aljanu to ka gani sai na tsaya kawai.
Haka ne.
Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, kawai na ban mu Allah komai. Sai na sai kuma da za mu shiga dambe. Sai kawai na ji an tunzura ni. Wata kalma da ciyaman ya gaya. Ya ce wallahi kun karya kun faɗi.
Inna lillahi.
Iya gaya haka kawai na ji wani abu a zuciya na, kawai ji ne a lokacin ma kamar kawai in je in kama bugun shahan ko silai ko bayan an hura ba, kawai in je a fara damben nan. Har na matsa Na matsa kawai a fara damben nan.
Duk mai sha ta sha. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji wani ƙarfi a jikina, iya gaya haka kuma wani ƙarfi ne ni ya zo mun.
Wai maimakon gwiwa ka ta sare sai ka ji wani ƙarfi ya ƙaru gare
Wallahi iya gaya haka na ji zuciyata ta buga, kawai na ji wani ƙarfi ne yake zuwa mun a jikina, kawai na matsa a fara damben nan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kai.
Wallahi.
Ka sa ran damben ne kai turmi huɗu jiya?
Wallahi to ni kawai na bar mu Allah komai dan ni.
Eh, amma akwai So da yawa in mutum zai dambe da ganin tun daga takun a turmin harko za ka iya gane cewa wannan damben mai alamun kisa da wuri ne ko mai abin nan.
In zan yi dambe. Wallahi wallahi mai gida duk shirme ne wannan.
Ko?
A inda kana dan dambe wai zaka ayyane ka ce ka sa a ranka. Wai ai dai wannan damben ba zai wuce minti kaza ba. To wallahi ni gani nake kaman gatsali kake wa Ubangiji. Kaman kai zaka baka. Ai kawai ka sare Allah ya baka sa'a akan shi ko ta yaya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗaura ka akan shi.
Ta.
Ni in zan yi dambe da confidence din da nake dambe kenan, bana cewa kawai kaza kaza. In Allah ya kawo, in zaka duba wani dambe da muka yi sati na saman nan da a Abuja.
Dogon sarka?
Eh, in zaka duba turmi ɗaya aka yi damben, cikin minti ɗaya aka ƙara damben.
Ƙwarai da gaske.
Ana takawa to aka yi damben. Ina towa aka gama damben.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ko minti ɗaya ba mu kai ba da yin damben, ɗan sakwanni ne.
Wannan haka yake. Yan sakan sakan ne.
Aka gama damben.
Da yake yanzu ka ci motar. Ka ci mota.
Allah ya bani mota.
Allah ya baka mota. Fara ba da saƙonka ga masoya da sun ka taimake ka da addu'a da sauransu kafin ima tambaya ta gaban murhi.
To ni dai ba abin da zan ce ko ba haka ba. Allah ke yi da kuma addu'o'in da ake ƙara taya mu da shi, ko ba haka ba. Komai zan ce ba ne dai in ce da wanda suka taimaka mana, iyayen gidanmu, da wanda na sani da wanda ban sani ba, saboda ka san kana can ana ma ba ka san ma wani kamar da aka ce ma ogan ɓoye.
Ba za ka ma san wani yana ma. Gaskiya ne.
Yanzu ka san me ma'anar ogan ɓoye?
A'a.
Eh, to yanzu ka san ai akwai wanda suna can gefe.
Suna taimakon ka ba tare da ka san suna yi ba.
Ban san suna yi ba. A ɓoye suke, kuma ban taɓa ganin su ba. Kuma in za ka duba akwai wani ma yanayi ma da zai zo sai ka kalli mutum ma ka kamar fa wannan cutar zai yi, ba kowa ba ne Kaga San ka yake amma ya ɓoye ma.
Kamar ba kowa ba ne, kuma kamar ma cutar ka zai yi, wallahi haka ne. Ya ɓoye maka.
Eh.
Haka ne.
To ogan ɓoye. Eh, ogan ɓoye kenan, shi yana ta a ɓoye ne.
To shi kenan.
Ko ba ka bai in ce ina musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara taimakawa, Allah ya kuma ya ƙara buɗawa.
Gaskiya ne.
Wanda iyayen suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wanda kuma su rasu Allah ya sa a gama lafiya. Ina godiya sosai, sannan su ci gaba da taya mu da addu'a.
Akwai wasu 'yan wasa Alasa. Wani na yi hira da shi ya kai sau biyu yana maimaita min wannan maganar.
Wa kenan?
Ya ce idan ya hito ya kai ya shawo gari, kai yake shawo magari. Shi a duk duniya bai taba ganin dan dambe mai saukin dambe ba. Mutane na cewa wai kana da wuyar dambe. Amma Shagon Jango ya ce duk duniya bai taba ganin dan dambe mai saukin dambe ma kamar ka ba. Shi kawai ko yaushe gurin shi Allah ya haɗa shi da kai da kai da kai da kai da yayi da kai. Shin kana jin maganganun da Shagon Jango ke yi kanka?
Ban ji wa'annan hiran ba ta zo min ba.
To ni yayi da ni zan tura maka ji don kakka ce ka ce bai ce.
Ai mai gida Al'amin ba ya ka tura mun ba. Baka ji aka ce in dai layi na ja na baya zai samu ba?
Na baya zai samu.
Eh, duk din da kaddarar ka take, wallahi ko kana kabari ya ka taso ka cin makaddara. Kuma samu ne ya ka taso ka zo ka san mai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka same.
Haka.
Ko ba haka ba? Inda rabon Shagon Jango zai bige ni, Allah ya bashi sa'a a kaina. Amma ni kawai abin da nake gudu, Allah ya kare ni targaɗe rauni. Allah shi kare ni da wannan. In kuma da rabon zan bige shi, Allah ya bani sa'a kan shi. Amma ina sa rai in dai layi na ja, in dai layi na ja, na baya zai samu.
Shagon Jango zai shigo hannu.
Zai shigo. In za ka duba ai akwai time ɗin da damban nan na zo ɗin ba na son in yi dambe sai abin da ya kawo ni, saboda ka gane ni in na zo waje kawai ina so abin da ya kawo ni wajen in yi In wuce wajen.
shi za ka yi ka wuce.
Ba na so wani a dinga ciccizga mu, saboda abin na ciccizga mu hankali.
Gaskiya ne.
Hankali na zai rarrabu. Ina so kawai abin da na zo mai yi in gama shi. In za ka duba, amma duk da haka yadda na tuɓe da washe gari ba nan ba zan yi ba, gari na kai. Kuma su ma duk ɗan dambe fa akwai rainin wayan da ake yi. An san fa akwai wanda in ya tuɓe ba dan ba za ka yi ba fa. Yanzu kamar mu da muke cikin damben motar nan muka zo gacin nan, an san fa damben kasuwa sun san ko su ne ba za su yi ba. Damben kasuwa ba naka ba ne. Eh, kawai ka mai da hankali kan wancan abin da kake yi.
Haka ne.
Damben kasuwa ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
To amma ya ake ma ya za a ma wani kamu ne na rainin wayo. In za ka duba wannan type ɗin zuwa na Kano, akwai wani kamun rainin a ranar da na dira, wani kamun rainin wayo wanda abin ya tsaya min a rai. Shagon Habu Cungan ya mun da shi da wani yaro.
Ɗan tablet.
Ɗan tablet.
Har da kisa yake daga ma.
Eh, kisa yake ɗaga mu. Eh, garanti ya taɓa bige ni.
Kuma ya buge ka? Shi ɗan tablet?
Ɗan tablet ya taɓa bige ni.
To.
A Jigawa, a garin su Sha'aban ɗin nan da na gaya ma.
Nan ɗan tablet ya buge ka?
To tunda an ba da ai ya taɓa bige ni, tunda ni na wawu ko ya bani waje na tafi na je na zauna.
Kuma baka rama ba dole ya ta daga maka wannan.
Kaga ai ya bige ni. A'a, na rama.
Ok.
Na rama wajen kisa uku ma na mai a bayan wa'annan ɗin kisan da ya mun.
To.
Don wajen kisa huɗu yanzu muke da ni da shi.
To.
4-1 muke da shi.
To.
Amma menene, ni har na ma manta da wannan ma abu.
Sai su yana maka kamu.
Da kisan ma da na mai ma ni na manta ya daga yadda ya daga min kisan nan.
Ka ce
Bayan an gama damban nake tunani, to wannan ai na taɓa bige ne, ya buware yake gaya mun ai gashi kaza ka manta.
Ɗan tablet ne.
Sai na ce eh, garanti.
Lalle ya taɓa buge ka.
Ko ba haka ba? Ya taɓa bige ni garanti.
Wannan haka
Ai ba wani ya taɓa bige ni saboda menene, shi ya kashe kanshi shi ma ɗan tablet ɗin.
Wannan haka
Wallahi duk ɗan damban da kaga yana mutuwa shi yake kashe kanshi. Wallahi da shaye-shaye su menene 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 duk su wai su suke kashe kanshi.
Sokoto ya maka kamun renin wayo na irin haka nan da ake magana.
Shi Shagon Jangon.
Ok, radda aka dai haɗa ka dambe da Bahagon Tabara ya zo ya kama ka.
Ya zo ya kama ni. Na ce ya yi haƙuri, ba dan ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Shi ma ai Bahagon Tabaran ai ba dan ba muka yi ba, yawan shekara aka sa mana kuɗi. Da ni da shi ko?
Haka ne. Haka ne.
Na ce ba dan ba zan yi ba. A'a, to mun yi dambe da Bahagon Tabaran sai na ga kai wannan kawai ba za
Ƙara a yi ta ta ƙare kawai ramamme ya zagi mai.
Tunda dama ai mun taɓa dambe da shi a Lagos.
Gwarai da gaske.
Ba an ce ya kore ni daga Lagos na zo a jirgi na koma a mota ba. Shine ai towa na damben nan Sokoto.
Haka.
Da na gaya ma an tura mun kuɗin jirgi. Amma biya taho a mota.
Na san da wannan damben, na kalli wannan damben ƙwarai. Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Damben mu na farko da shi tunda muke da shi a rayuwar shi dambe ɗaya muka taɓa da shi, ita ce ta Lagos. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma a lokacin an yi daidai abin da za a yi. Amma ina mai jajjada mai an ce mai laya ka kiyaye mai zamani.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Komai ka san Allah ne, in Allah ya ara ma. Eh, yanzu duk da Allah yana ara min ina bibiya, to in Allah ya yarda rabon zai bige ni a cikin wannan lokacin zai bige Amma ina gaya mai ya kiyaye wannan lokaci.
In Allah ya ara Zai buge ka wannan. To.
Lokaci ya zo, ƙarfi ya zo, tsoro ya kau.
To yayi daidai.
Ko ba haka ba?
Ina ja mai ni dai kunne ne. Amma ina fatan Allah ya hankaɗo da shi dan ba ko yau ko gobe.
To.
Dan yanzu ka san menene?
Menene?
Ka samu wani abu ma ni a raina.
To.
Jiran shi kawai nake.
Shi Shagon Jango.
Gaya mai jiran shi nake yi.
To.
Ba sun ce dama jira na suke ba? Akwai wannan ya ce Bagon Tabara jira na yake. Shagon Jango ya ce jira na yake. Bago Alkansila ya ce jira na suke ko?
Eh.
Shi wancan mun ma kare lokacin da ya ce yana jira na, Allah ya ɗaura na kan shi, mun kare.
Eh, shi wannan an rufe wannan chapter. To.
Yanzu Bagon Tabara ma an rafi, sauran shi kaɗai.
Eh, saura Shagon Jango.
Wanda suke jira na, amma da wani wanda yake jira na, kai ya jira ni, ya taho kawai kai tsaye.
Eh, a dogon Isa dogon Isa ya ce shi na jiran ka.
Dan mai jiran jira ɗan wuta ne. Dogon Isa.
Shi wannan ka san baka Nawa kai mai?
kisa nawa na mai? Kisa biyu na mai. Dogon Isa.
Eh, wai da ma ka taɓa buge shi?
Ka je ka tambaye shi ka je.
Kisa biyu kai mishi.
Duk a Kano na mai. Ɗaya ma haƙarƙari na banka mai ya je ya zaman shi.
To.
Shi Allah bai taɓa.
Wato dai saƙon ka, Shagon Jango ya kwana da shiri, abinda yake buƙata za a yi mai.
Kawai ya kwana da shiri.
Za a bashi dambe.
Ba tsafa tsafa zai ba, ko da me zai to ya je ya to, ina nan ina jiran shi. Ni na kama Ubangiji.
To.
Na kama sarkin Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Aure sadakallahu alazim.
Ba na jin kowa.
Magana ta ƙare. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Ogan Bayyane, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. A minti minti.